A'udhu billahi samil alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar Nijar, ina muku fatan alheri, barka ku da kasancewa tare da ni. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo da muke za mu kawo muku wani bidiyo domin mun kwashin baki.
Nijar kenan yanzu tana buƙatar gudunmawa daga 'yan ƙasa na gari wanda ke kishin ƙasa, masu yi don ƙasa, wanda kuma suka san darajar ƙasarsu. Kun san halin da muke ciki, kawunan ƙasa ya rabu guda biyu, akwai
wannan bidiyo. Na ga wani ɗan uwa daga Libya, Al-Mustapha, ya yi bidiyo da cewa wannan ƙwarai tarbace da sojojin Nijar suka kafa, kamar duk wanda bai bada wannan tarbace ba baya kishin Nijar. To nan magana ta anan, menene sa suka yi juyin mulki? Sun ce babu tsaro a Nijar, kuma har yau akwai matsalar tattalin arziki ya sami matsala, har yau kuma suka dawo ta fannin 'yan ƙasa suna neman taimako. A nan aya tambayar na aza wannan aya tambaya ne saboda kamar ga kamar ana dibin waɗanda ba su aminta da wannan ƙwarai tarbace da sojojin Nijar suka aza shi, ana ganin cewa kamar ba masu kishin Nijar ba ne. A'a, gakka yi ra'ayinka ne kawai kai mutum, ka yi naka ra'ayi da cewa kai idan ka yi ne ba da tarbacen da sunan ka ba gwamnatin soji domin ta yadda aikin ƙasa. Kuma mun san da cewa wannan sun yi shi ne domin karan kanunsu, ba wai don su ta yadda aikin ƙasa ba. Tunda yau kowa san da cewa wannan juyin mulki da an kai, su ma sun san da abin da zai faru, kuma sun san da abin da zai biyo baya. Na farko, tun can farko da suka yi juyin mulki, sun san da cewa idan sun kai yunkurin korar ƙasar Faransa, to ƙasar Faransa ita ce suna amfani da kuɗin sefa, kuma kuɗin sefa ƙasar Faransa ce ke buga su. Kakin su yanke hukuncin korar Faransa, sun san abin da zai biyo baya, sun san da cewa ne za su sami matsala, sun san da cewa ba su da ƙarfin arzikin da za su riƙe kanunsu, dole na sun nemi taimakon ƙasashen duniya. To kuma su wannan ƙasashen duniya su suna ƙarƙashin goyon bayan wannan mulki na demokuraɗiyya, mulkin da an ka hamɓar suwa na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. To ga kuma waɗansu suna dibin cewa goyon bayan koyar sojojin Faransa shine mahita ga Nijar. Ba muna goyon bayan ga akwai sojojin Faransa ba ne, muna ganin abin da zai biyo baya bayan an koyi su ko kuma an yanke alaƙa da su wannan ƙasashe. Bayan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta gaƙa mamu Nijar, akwai tallafi da ƙasashen duniya za su bai mai Nijar suka janye. To wannan janyewa tallafin shine ya kawo wannan matsalolin na neman taimako da sojoji suke yi, saboda da sun sassauta lamarinsu wajen neman tattaunawa ta hanyar diplomasiya tun can farko, da wannan abu ba zai faru haka ba. Duk da ko ba za su miƙa mulki ga farkon ga yanzu ba, da sun yanke wasu ƙa'idodi sun ka nemi tattaunawa da waɗannan ƙungiyoyi tun da farko lokacin da an ka nemi tattaunawa da su wajen da aka aiko jakadu na CEDEAO wanda aka aiko a Nijar domin su gana da shi shugaban soji wanda ya shi mulki. Sai aka nemi a gana da shi, bai yarda ba. To wannan shine ya kawo da aka ga mama takunkumai. Da an sami maslaha tun wannan lokaci, da takunkuman za su yi sauƙi. To wannan shine kado wannan matsaloli. Har yau 'yan ƙasa suna tambayoyi da cewa wai gwamnati idan ta zaka ita ce ke matalakawa aiki, sai aka waye gari yanzu ga talakawa ake neman a matsa a sami wani abu. Suka aza aya tambaya, to wani lokaci ne shi wannan gwamnatin da ke neman tallafi gare su zai zakwa shi talakawa aiki? Tunda akwai talakawa da dama wanda suke neman ayyuka da dama, wanda lokacin mulkin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum aka aza tubalin ayyukan Yanzu duk wannan ayyukan sun rogaje, babu zancen su ko batun su ba a yi ba ma a zamanu ba, balle a yi zancen su waɗannan ayyuka da talaka suke buƙata. To talaka sun gano da cewa wannan salo ne na yaudara da kuma cin amana da ake son a yi. Yau talaka ana neman taimako na tarbaci gare ka, to gobe za a zo a yi maka tsaye ko ka ba da ko kuma a ɗauki hukunci mai tsanani a kanka. Za a ƙirƙiro wani salo na daban na amsa kuɗi ga talakawa. Talaka dala nawa gare shi, me a gare shi? Kun ce kuna da arziki na ƙasa, kun ishi kanku, saboda rashin hange nesa da tunani ba ku yi tunanin abin da zai biyo baya ba. Ba ku da husahohi na yin waɗannan ayyuka da kuke faɗi na cewa kuna da arziki na ƙasa, kuma har yau ana cin amana ku, ba a ba ƙasa kaso mai tsoka. Har yau wannan arzikin da kuke zance, duk gwamnatocin sun ka biyo suka wuce, arziki akwai shi na nan ƙasa, amma babu wanda ya zaka ya yi tunanin hiddo wannan arziki sai Tandja Muhammadu tsoho, Allah ya ji kanshi da rahama. Tandja Muhammadu ya hiddo man fetur, sannan shugaban ƙasa mai girma mai daraja Alhaji Issoufou Mahamadou, kayi mun gani mun gode, 'yan Nijar sun ce gode mata gode. Shi ya zaka ya ƙarasa wannan aiki, kuma aikin ƙasa ya ci gaba da yi, ya ƙawanta birane na Nijar a ko'ina da ko'ina. Duk da wannan akwai 'yan ƙasar Nijar waɗanda ke ganin Alhaji Issoufou Mahamadou bai yi aikin komi ga ƙasar Nijar ba. To he mu ce waɗannan su ne ake cewa kaza ki ci ki shahe baki ki nuna cewa ba ki gode ba. To ina muku fata alheri, ku biyo mu bidiyo na gaba, insha Allah za mu ci gaba da yi muku bincike da kuma yi muku fashin baki dangance da wannan lamurka da suke faruwa. An yi abubuwa da dama wanda za a ruɗe kanun 'yan ƙasar Nijar domin a raba kanunsu kuma har yau a sa ruɗar tsakaninsu. Har yau shekaran jiya Alhamis aka hiddo wata ƙarya da cewa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya nemi ya tsere da shi da iyalansa. Ta ƙaƙa gidan gwamnati da tsaro a ce mutum 8 za su hita ba tare da an sani ba. Ta ƙaƙa ne banda wannan abu da ƙirƙiro shi ne aka yi, kowa ya san ƙirƙiro shi ne aka yi, ba gaskiya ba ne. Al-Mustapha can akwai wani bidiyon kan da gani kayan maganganu akan cewa da aka yi za a tsaida Alhaji Issoufou Mahamadou menene baki hori na wannan wuri, kayan maganganu masu kyau kuma masu ma'ana. Amma nan inda kaka magana cewa duk wanda bai ba da tarbace na wannan sojoji suka nema ba mai kishi Nijar ba ne ba. Su sojojin din abin da sa suka yi juyin mulki suka ce babu tsaro. To sai mun ga bayan biyo juyin mulki sai mun ga hali an sami wasu matsaloli na tsaro, akwai inda an kai kashe-kashen sojoji wanda shekara 2 na mulkin Bazoum wanda ba a yi wannan kashe-kashe ba. To sai mun ga wannan ana irin samun wannan abubuwa, kuma har yau gashi yau ana samun matsalolin babu arziki ga ƙasa, kuma ga ma'aikata ba a biya su ba, ga sunan dai abubuwa dai, ga sunan matsaloli, ga sunan dai, ga sunan ba su lissawa. Ka gani ko kun gani kenan da cewa kun san da cewa wannan mulki na mulkin soji ba mulki ne wanda yake zai kawo mana ci gaban ƙasar mu ba. Ko can baya mun sha faɗi da cewa mulkin soji bai kawo ci gaban ƙasa. Sai kuka ce za a samu canji, za a kori Faransa, menene ai labisan nino zancen ƙasa ne ƙasa. Sai muka kuma zancen ƙasar ashe wai ba zancen ƙasa ne ake yi ba, zancen san rai ne ake yi, zance ne ake yi na san rai, ba zancen ƙasa ne ake yi ba. Shi muka hango tun da gaske ce ba a so Ba a san kuma masu faɗin gaskiya. Da mutum ya fito ya faɗin gaskiya a ce, eh, wangana ai baya kishin Nijar, baya kishin Nijar, baya kishin Nijar, kai zancen Nijar. Ku da masu kishin Nijar, ku da ke zancen a kashe wanga, a kame wanga, a ɗame wanga, a saki wance ne.